بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara muna kasancewa a wannan mako na karatun littafin Asasar Shar'iyya fi Islahin Ra'i wa Ra'iyya, littafin Ibn Taymiyyah, littafin da ke magana game da usul na wilaya, wato tushe na jagoranci kusan kowane iri a musulunci. Yau muna 25 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, ya dace da 25 har wa jiya ga watan Jun, miladiya shekara ta 2022. Idan ba mance ba, muna magana da har wa jiya game da yan fashi masu tare hanya kuma masu kawo hari ga mutane cikin garuruwa, da kuma nauyin da ya ratayu ga al'umma wajen taimakawa don karya lagonsu, da nauyin da ya ratayu ga ita kanta hukuma na hukunta su, musamman haddi da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, tunda duk ana sharhi ne game da ayatan cikin suratul Ma'ida, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Duk ita ake ta magana akai. To yau mala ya ce walau kanat lahum shawkatun, su wannan yan fashin da ake suna da wani ƙarfi, shauka, ƙarfi, ƙawiyya, ƙaƙƙarfa, a ƙara da wannan, tahtaju ila ta'alifin, wato wadda tana da buƙatuwa zuwa ga haɗa kai, ta'alif, wato a haɗo kan mutane masu iya yi, ko bayan sojojin da ita gwamnati ta tanadi, a haɗo wasu 'yan sa kai, wani da wasu 'yan sa kai. Fa atal imamu min alfai'i wal masalihi aw zakati li ba'd ru'asaihim, wato shi shugaba ya bayar wani abu na alfai'i, shine dukiyar da an samu daga wurin yaƙi, wanda kamar da mun kai tarihin fai'u shine sun gudu, sun ji tsoro, su abokan gaba sai an kwasa dukiyoyinsu. Wal masalih, da wasu maslahohi dai na hukuma, aw zakati, ko zakka ma kanta dai a bashi ta li ba'd ru'asaihim, ga wasu sashi daga cikin shugabannin su 'yan sakan nan, an gane ko kuma yana nufin shugabannin su 'yan fashin da an kama, amma yaran ba kama su ba. Ko wani abu ne kamar wannan, yu'inuhum ala ihdar al-baqin, wanda zai taimakon su wajen halarto da sauran nan zuwa sa imanin shugabannin su. Sulhu kenan, sulhu ne. Aw li tarki sharrihi, ko saboda ya bar sharrin sa da ya zama gagara, tun ta an abin nan kana talahum shaukatun, an gane ko, dan yadda abin yake kamar mun kuskuren taujihi. Walau kanat lahum shaukatun qawiyya, suna da shauka, taro da ƙarfi, da ƙarfin ƙarfi kenan, ga alama kuma har suna neman gagarar hukuma. Tahtaju ila ta'alifin, ka gani ta'alif, lallashi, lallashin su, ba kamar da mun kace a haɗa ƙarfi ba a ƙara ma yan abin nan sojoji makamai. Na Ibn Taymiyyah ya dawo yana cewa ya halatta a yi sulhu da su. An ji ko? Ta'alif, lallashi, yaƙin ka yake, amma ka raba kamar lallashi ne, dan sai haka nan a ba su wani abu na fai'u da wasu maslahohi, a zauna da su, awu zaka kuma zaka ga wasu daga cikin manyan su. Kaga yanzu karatun ya miƙe yanzu. Da haka lallashin su, a ba su wani abu, me kuke so, shin wai shin kaza kaza muke so, mutanen mu da aka kama a sako su, ko kuma haƙoƙan mu da an ka danne a yi mana. Muna yawo cikin daji, babu riyoji, babu makarantu, babu kaza kaza kaza, duk a saurare su. Yu'inuhum ala ihdar al-baqin, wannan zai taimake su kuma akan hadarto da saura wani sun ka kiya, An yi sulhu da manyan su, su kuma yaran sun ƙi miƙa wuya. Kaga su kamo su. Su kowa kama kaman shi. Aw da tarki sharrihi, ko kuma a bashi don a rabu da sharrinsa. Kaga in kai haka fa ya du'uful baqun. Sauran sai su raunana. Na haka hukuma take in ta so ta kare lagon mutane, sai ta sulhunta da sauran mafi sharri. Kamar da ya rufa yawa yawa yan shi'a wancan karon. Sai ce to shi dai ya sanin shi'a guda biyu ce. Akwai shi'a ta su wane ne wani samta Hamza, wanda shi ya san hukuma ta san da ita. Kuma shi'an ne ya yanke su.
Oh.
Haka ne ya musu.
Ya haɗa su waɗanda tsakanin su.
Ya haɗa su a tsakanin su. Sai sun kawo ni sosai kuma kaga har yanzu rauni yana bi su. Ce wani hau zalika abinda kawai don wannan jaza ya halatta, sulhu ya halatta. Ya halatta da su. Musamman yanzu da makaman sun kaza hannunsu sun yi ƙarfi sosai.
Gaskiya.
Kamar irin amsar da Buhari ya ba abin nan.
Suka tana banza.
Wannan Prime Minister, eh, Prime Minister abin nan Ingila.
Johnson. Ingila ban Ingila.
Eh, ƙwarai ko Boris Johnson ƙwarai ko shine. Ya ce kuna buƙatar taimako, ya ce a kuje ku taimaki Libya. Daga sai abin ya hito. Taimakon yaƙi da Boko Haram, bandit, waye waye, ya ce to ku je ku fara taimakon Libya. Don daga can abin ya faru. Ƙwarai. Amsa manya ce sai manya. Taimako me za ku ba su yanzu? Inda na tuba. Wa kana ha'ula'i min al-mu'allafati qulubuhum. To kaji. Waɗanda suna daga cikin al-mu'allafati qulubuhum. Wannan siyasa shar'iyya kenan ma. Bale siyasar yanzu. Ana sulhu da su, ana sulhu da 'yan ta'adda. Ya halatta. Mun samu daga nan ga. Wa qad ذكر مثل ذلك غير واحد من الأئمة. Mutane da dama daga cikin manyan manyan malamai, ba ma mutum guda ba, sai ba misali daga ka Ahmad wa gairahu, ka Ahmad wa gairahu, kamar Imam Ahmad bin Hanbal da kuma waninsa, duk sun ambaci halaccin yin haka. Tunda menene babban manufa shine haƙanu dima'il muslimin, tsayar da jinin musulmi. Malam fikihu, in zaka hukunci ka dinga kallon abin nan makoma gaya ta hukunci. Kamar kallon mai bari in taimaka murƙushe wannan kashe shi. Shikenan a wuce wajen.
Aka maka Allah ga ta ma. Wanda an kai sulhu da su Zamfara babban su da yaran ba su yarda ba, ba ya ƙasa ba.
Ka gani ko? Ana tsakanin su ƙwarai ku da su.
Bisa shi da manya sai sun san dukiya. Duk bisashen da suka kai na mutane sai da ya amso su.
Malam.
Ya dawo da su.
Kawai a jingina kawai, ka gane, a jingina ilimi ga masu shi shine matsalar mu kai manzo.
Shi haƙi.
Sai a waye gari malam gaba ki da kowa kuma malami. Ka gani? Ana kallon mu kuma al'umma ne. Tsayar da jinin musulmi ake magana. Mala ya ce ka karanta wannan ko? To bari in karanta tun da lokaci. Ce wa huwa zahirun bil kitabi was sunna wa sunnah shari'a. Wannan fa a zahiri yake. Littafi ya kawo wannan da sunna zahir ne. Ya ce zahir abin da shi a bayyane ga ayoyi na Qur'ani, bai kama ka aya guda fa nan ko guda bai kawo ba. Saboda yawa ga sai an haɗa kansu. An gane, sai an haɗo kan wancan aya da kan wancan aya da kan wancan aya da kan wancan aya, sai su haɗu su ba da ga ma'ana. To kaga ƙaramin ɗalibin da alji ba zai wannan ba. Bai sai wannan ba. Don mi zai karanta juz'i ne.
Ya gaba.
Eh, juz'in wata aya ce ita ɗaya wahadaha, to ba zai cimma wannan hukuncin ba. Za ta ban walimai. Ya karanta wacce ita ma ta ban walimai. Ya karanta wannan ita ma ta ban walimai, amma shi malami mai son ya cimma wannan da yawa ke karantawa. An gane, sunna ma akwai hadisi annabi sallallahu masu nuna haka. Wa ba ga usulul shari'a. Me usulul shari'a? Shari'a ta zo saboda ta tsayar da jinin musulmi, wannan asulin ne.
Sun shirya ba.
Ayo asulul shari'a. Haka ma ta tsayar da dukiyoyin mutane asulun ne shi ma. Ka gani? Ta tsare mutuncin mutane shine asalin shari'a kuma. Ta tsare kaza kaza haka ne. Mun ta zo da niyyar mai haɗa kai ba wargaje shi ba. Wannan asalin min usulul shari'a. Wa tasmi habdallahi jami'an. Wannan asalin min usulul shari'a. Ana gane usulul shari'a ko? Yawwa, abinda duk wani mai hankali da an ce da haɗa kai da wargaje shi wani yafi, zai ce haɗa kai.
To ga ya zama asalin kenan aqaliyan, wannan shine asalin min usul shari'a. A ce wane da a rayu da a mutu wane fice a rayu, wane da addinin musulunci da wani ba shi ba wane shi addinin musulunci, wane da a ce yanzu a keta mutuncin ƴaƴanka ko iyalanka ya kai su, a'a ka a keta. To wannan shine asalin min usul shari'a. To wanga abu da muka lissafa yanzu shine abin da malamai suke hangowa, suna wani hukunci da kana yin kai sa abu hankalinka, kai da kake tsayawa kan juz'i guda na aya ko hadisi guda, su suna haɗa kano nususu na Qur'ani da nususu na sunna don me shari'a ta kasance guda ce. Kaga wannan aikin mai aikin fiqh ne mutahi. Wala yajuz.
ولا يجوز أن يرسل الإمام من يضعف عن مقاومة الحرامية.
Na'am.
ولا من يأخذ مالا من المأخوذين التجار ونحوهم من أبناء السبيل.
Na'am.
بل يرسل من الجند الأقوياء الأمناء أمناء.
Al'umana.
نعم، الأمناء.
Na'am.
إلا أن يتعذر ذلك.
Na'am.
فيرسل الأمثل فالأمثل.
Wala yajuz, bai halatta an yursila al-imamu, shugaba ya tura man yad'uf, wanda yake yin rauni, an muqawamatul haramiyya, daga abin nan hankoro. Miyan muqawama shine fito na fito da barayi, shine haramiya. Mun saba wannan shine asarraq, su ne haramiya, yan fashi dai. To don an sama ne rago ne bai iya fito na fito da su saboda ko da ba ganci na jiki ba ne, ana ganin suna ba shi rishuwa misali ya ci ko wani abu. Wala man ya akhudhu malan, ya ƙara fassarawa ya ce ko kuma mai karɓar na goro hannunsu dukiya, min al ma'khudina tujjar, daga su waɗanda ake amsa kuɗin su, su yan kasuwa misali. An gane ko? Wala man ya akhudhu ko malan, ko kuma an sa dukiya daga su yan kasuwa, ce to zan taya maka wani abu mutai amma hito za mu hita wurin yaƙi da yan fashi, ku kawo mana. Kaga ɗai kenan. Sai wasu kuma waɗancan su kun ga ɓarayin suke amsa kuɗi, su ce ku kawo kai ku teku, ko a kama su a kawo su abin nan wurin 'yan sanda su sallame su ta su. Duka waɗanda bai kamata ba shugaba ya sa su aiki. Wani hawihim, da abin da ya kamata 'yan kasuwa, min abna sabil, mutanen da aka hanya, kamar yan garuruwan da aka hanya ko garuruwan da ake yawan kawo ma hare-hare, a tura ku jami'an tsaro wajen yaƙar 'yan fashi, ku ce wannan mutane su kama ku wani abu. Duk waɗanda bai kamata ana tura su ba. Bal yursilu min al-jundil aqwiya'a wal umana'a, wato zai tura al aqwiya'a, ƙarfafa, wal umana'a, amintattu, min al-jundi, daga cikin rundunoni, a ɗibi mutane Republican Guard tura su. Illa an ya ta'azzara zalika, sai dai in babu su, hakan ya wuya ba a ma samu, kuma ya gurɓace kenan. To nan fa yursilul amsala fal amsal, sai ya tura tamka da tamka, can kamar can farkon littafi da yake cewa wata jibu walayatul amsal fal amsal, to shi ma ne irin haka nan ne. To mun ji halta sulhu da yan ta'adda in sun zama manya-manyan mutane. In ji Ibn Taymiyyah, kar mu ƙara jin wani ya saki wani malami dace a sulhu. Wanga ya fara faɗi kuma ya ce ba magana shi ba ce, maganar manya-manyan malamai ce. Mutahi.
وإن كان بعض نواب السلطان أو رؤساء القرى ونحوهم يأمرون الحرامية بالأخذ في الباطن أو الظاهر حتى إذا أخذوا شيئا قاسمهم ودافع عنهم وأرضى المأخوذين ببعض أموالهم أو لم يرضهم فهذا أعظم جرما من مقدم الحرامية.
Muqaddami akwai shadda.
نعم، من مقدم الحرامية.
Na'am.
لأن ذلك يمكن دفعه بدون ما يندفع به هذا.
Fa in kana ba'd nuwab sultan, idan sashen mataimakan shi sarki, aw ru'asa al-qura, ko shugabannin ƙauyuka, in ka so ka ce misali ciyamomi ko hakimai ko da abin da ya kama da shi, Wa nahwihim, da abin da ya kama da su, ya'muruna al-haramiyya bil akhdhi fil batin aw zahir. Aka gano su suke umurtar barayi suna ƙwatar dukiyoyin mutane a ɓoye ko a bayyane, kamar yadda ake zargin wasu sarakuna da haka nan, sun ɗaure musu gindi. Hatta idza akhadhu shay'an, har ma sai in sun ka amso wani abu, qasamahum, suna raba daidai da su. Wadafa anhum, suna ba su kariya. Wasu haɓo su suke yi sun gidajen su, wasu kuma su yi shige da fice, ko an kama su su fito da su. Ka gani? Wa ardal ma'khudhina bi ba'd amwalihim, kuma su yardar da waɗanda aka kwata ma dukiyar nan cewa to kun ga wani haka wace tun an riga an kamo, to a sulhunta. Yanzu kaga wasu garuruwa na can wajen masu makwataka da gandun nan, tun kafin abin ya girma haka, tun muna ƙananan yara, akwai wanda duk wallahi in ka kuskure ya kama sano kai can ɓoye, in ka bi shiga jaga ta cikin gidan kuwa, kawai sai ga ya zo ya kawo kujera ya aza guda bisa guda, sai ce to a kawo kuɗin bin dare. Tun ni ake ka bin dare sanu kace an kama, amma wai a kawo kuɗin bin dare kuma sai ka ba suwa. Tun girman Allah wanga inda bai ɗora gindi yana wanga aiki. To kuma wa zai ɗora mai gindi? Su ne wa hakimin gaba. Ko a waɗe ko a shiru. Ka gani? Ka kenan ɗaurin gindi shi sarkin yanzu na garin ko hakimi dai sai ce to wani tun da haka ne yanzu ka anshi wani abu ka san halin mutum ga wanda hali ga shi. Game da hukuma inda Allah yan ba ta saka cewa. Shine wa ardal ma'khudina bi ba'd amwalihim aw lam yurdihim, ko kuma ya zam bai yarda da su ba. Ce kai ta bace fa abin nan. Ta shigo na ita bace. Ko a kore ka tafi ka. Wani abokin mu sun taɓa bin wani sawun turkakken rago tun daga nan ba san ta har zuwa garuruwan wajen gudun wurin nan. Da sun ga tafi ko da shiga sai ga ashe kakan shi ne, gidan kakan shi ne wajen wanda ya uwa ta yi. Sai ce ah, shin wai nan ne ta ce nan ne ka taho ku ya wanda ba mai zagi. Sai ce to wallahi ka ga ragon ga ce to wallahi na turka ne. Yanzu haka wallahi ji kai ga ta haihu. Jora mata ta wallahi a kawo shi. Ce ah, a kawo mi kai ko kai ne sai ka biya kuɗin bin dare fa. Wallahi sai da bara wani abu amsa ragon nan. To kai wanga jika shi ne wa wanga aiki. Kai kuma Kuma magana gana kai muku malam, in Allah ya da tun ke tun ana yayin Boko Haram can.
Ba shi ne ba.
Bayan har magana bandit ba nan ga.
Sai a koga.
An kai wagga. Kai ina harka da Allah. Sai ce fa hadha a'zamu jurman, wannan yafi girma wajen zunubi. Min maqaddim al-haramiyya. Na ganin wasu kasa ne min maqaddimi al-haramiyya. Ne daga jagoran barayin ma. Shi wanga hakimin. Zunubin su yafi girma bisa ga jagoran na barayi.
Okay, so fa Allah.
Ismu fa'il ne. لأن ذلك domin wannan yumkin daf'uhu biduni ma yandafa'u bihi hadha. Don shi wanga yana iya yiwa tunkuɗe shi ta wata hanya daban mai sauƙi wadda bata kai ƙarfin tunkuɗe wancan ba. Wane ne shi ɓarayin, wannan shugaban ɓarayin da za a kama shi abu ne mai sauƙi a hukunta, don me an san sana'a ta kai tsaye. An gane ko an kama ɓarawo an san sana'a ta, amma shi wancan sarkin ka gani akwai gumu da cikin sha'aninsa, ya fi haɗari. Da aka ce awa zama jurman, wancan ya fi girman zunubi shi wancan sarkin ko hakimi bisa ga wanga shugaban barayi. Tun dama sana'a ta kenan shi yanzu da an kamo shi hukunci shi bai da ko wahala sai nan ba niyya ba.
Ana shi kunci.
Na mala yauwa malam shi kunci shi wanga shugaban barayi ba. To shi hakimin ba za a ce kunci ka tsaye ba. Sai a samu wani suna a bashi. Tun shi wanga mai yin zama ne ce to aka kuɗin bin dare. To shi kunci wanga ka kan bata mana shi kunci. Kuncin ba da kenan. Wanda kuma kaga tun kafin a haife mu ga sunan shi annan shi. Kuncin barayi kenan. To yanzu kuncin barayin su ne sun ka zama manya manya. Su ma ka ba da bindigogin a tafi a ta abin da aka yi. Ko daji ba su yi ta ba banda ko gari ba shi wasu.
Suna can zaman su. Sun zama gagara yanzu. Kuma tafi. Wal wajib.
والواجب أن يقال فيه ما يقال في الرد والعون له.
Na'am.
فإن قتلوا قتل هو على قول أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Yawwa.
وأكثر أهل العلم.
Muna fa karatun fiqh kuna ji. Sosai ma. Wal wajib, abin da wajibi an yuqala fihi, a ce cikin sha'anin wanga mutum, shi wancan hakimi misali. A faɗa ma yuqalu fi raddi wal auna lahum. Wato a faɗa abin da za a faɗa fi raddi ga wanda yake ba su kariya, shine ar-raddu anan yake nufi. Wal auna lahum, da wanda ya kasance shi ke taimakon su. Duk abin da mataimakin su ke wa irin mutumin da muke cewa informer ne. Gane? Informer ne shi. A ce duk abin da an kai masa shi ma a yi mai. To shi ma wanga hakimin duk abin da an ka ɓarayin nan shi ma a yi mai.
Na'am, hukuncin
Eh, shi ne firdadi wal auni lahum. Duk da yake ya ce yana umarta su fil batin aw zahir. To da dai an gano shi dai, to duk abin da hukuncin da ya hau kansu na haddi shi ma a mai shi. Da haka ce fa in qatalu qutila huwa. Ko kuma fa in qutilu, in har hukuncin su an kisa ne a kashe su, to shi ma a kashe shi.
Qutila huwa kenan.
Ehe, qutila huwa. In mun ce fa in qatalu, in sun kashe, qutila huwa, shi ma a kashe shi, ko kuma fa in qutilu, in hukuma ta karkashe su, to shi ma a kashe shi. Ala qawli amirul mu'minin. Wannan magana ce ta sarkin musulmi. Wannan ya bashi title din shi, ya nuna kenan ya da ra'ayinsa. Bai tsaya kawai bai ce ala qawli Umar ibn Khattab. A wanga hukuncin ba hukuncin Umar bane matsayin shi na Umar shakhsiyan. Hukunci ne na hukuma ya yi musu. Yana sarki ya musu wanga hukuncin. Irin wani hakiman da suke ake haɗa kai da su. Wa aktharu ahli ilmi, da mafi yawa daga cikin malaman ilimi haka sun kai hukunci. Sai an kawo mutum yana ɗabi'an nan haka aka yi. Ci gaba. Wa in akhadhu al-mala.
المال قطعت يده ورجله.
Idan kuma sun kwaci dukiya kawai, za ku kamar yana ta tafsirin ayatan ne wa. Can ayatan suratul Ma'ida. Wa in akhadhu al-mala, in sun kwaci dukiya, quti'at yaduhu. Ko ana yanke hannunsa. Shi ma da taimake su wajen kwaci dukiyar nan. Wa rijluhu, da kafarsa, min khilafin kenan. Yadda an kai musu haka za a yi mai. Na'am.
وإن قتلوا وأخذوا المال قتل وصلب.
In kuma sun, wa in qatalu, in sun kashe mutane kuma sun ƙwace dukiyoyinsu, qutila, a kashe shi, shi wasu leba kuma a tsire shi. Kaga yana tafsiri ne kan ayar. Na'am. Wa ala qawli.
وعلى قول طائفة من أهل العلم يقطع ويقتل ويصلب.
To wasu malamai kuma sun ce abin da za a yi shi ne yuqta, ana yanke hannunsa, wa yuqtalu, a kashe shi, wa yuslabu, kuma a tsire shi duka lokaci guda, don ya zama izina ga mutane. Na'am.
وقيل يخير بين هذين.
Wasu sun ce za a ba shi alƙali zaɓi tsakanin wannan abubuwa guda biyu, ko dai a kashe shi a tsire, ko kuma a yanke hannunsa sannan a kashe shi sannan a tsire shi. Kai da ɗai. Na'am.
وإن كان لم يأذن لهم لكن لما قدر عليهم قاسمهم الأموال. وأبطل نحو نعم، وأبطل بعض الحقوق
Wa attala. wal hudud. Ya ce wa in kana, idan shi wannan hakimin ya kasance lam ya azan lahum, ba shi ya musu izini su yi ba. Ana samun haka nan ko? Su ne sun ka girma sun kai wannan. Lakin sai dai lamma qadara alaihim, lokacin da ya samu ikon kama su, qasamahumul amwala, sai ya raba dukiyoyin nan da su. Ya samu dama yanzu aka musu, an ce ne musu ya kamo su. Sai ta kun ku taho kun ga yadda an ka raba dukiya da shi. Wa attala ba'd al-huquq, sai bata wasu daga cikin haƙoƙa, yani haƙoƙa na dukiyoyin da an ka amsu daga hannunsu.
Tun dole abin da suke amsa ai na mutane na wasu ne. Da ya ce kuma a arba daidai, to ko dai za a hana ma kwata-kwata waɗanda an kashe dukiyoyinsu hannunsu ko kuma wasu kaɗan. Kaga a talaba adal huquq. Ka gane ko? Sannan a ɗaya hannun kuma wal hudud. Ya zo ya ɓata wasu daga cikin haddoda. An gane hudud ko? Shine abin da ya kamata a yi musu bai ba da goyon ba a yi musu ba. To ci gaba.
ومن آوى محاربا
Na mala. Akwai sauran kiran na malamin nan ko? Eh, wal wajib ko an yuqala fihi, abin da wajibi a ce da shi ma yuqala fi rad'i ne ya ce ƙwarai ko eh wato kashi ne ba su kariya ana. Da haka mun fassara rad'u a can. Can ya ce fi rad'i. Da cewa na ma na taka nuska an ga mai kyau ce malam. Gaskiya. Amma tsira to shekara ce malam sun sa kwanan wata abin nan can sadan ka yi ta. Mun gani tana da kyau gaskiya. Wannan taƙiƙi na Dr. Yahya Murad. Yahya Murad. Nan ba sa dace ba amma dai tana da kyau gaskiya. Shekara ta 2007 a tabatul ula ba ta jima ba gaskiya. Masha Allah. Ina zuwa. To kaga ta malam shekara ta 2007 an kai ta. Wannan nuska a tabatul ula. To wannan kuma shekara ta 2014, duk da ke ba mataba guda ba ce. Tashi na gan Darul Qahira ce. Ta mu kuma Darul Gadar Jadid. Duk dai a Masar suke waɗansu. To bambancin wurin mataba yana kawo wannan lokaci. To mutai Malam Yusuf.
ومن آوى محاربا أو سارقا أو قاتلا ونحوهم ممن وجب عليه حد أو حق لله تعالى أو الآدمي ومنعه ممن يستوفى منه الواجب بلا عدوان فهو شريكه في الجرم.
Na'am. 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 Wa man awa muhariban, duk wanda ya taro ɗan fashi ke ne bashi mafaka. Aw sariqan, ko kuma ɓarawo mai sassaɗa cikin gidajen mutane. Kunci kenan, duk waɗannan kunci ake na kiransu. Aw qatilan, ko wani mai kashe mutane ya bashi mafaka. Wa nahwihim, da ire-iren su, mimman wajaba alaihi haddun, daga cikin waɗanda hajji wajaba kan shi. Mutum ne hajji ya wajaba kan shi sai ka ce to in ɓoye ka. Aw haqqun lillahi ta'ala, ko kuma akwai wani haƙƙi na Allah ta'ala da ya wajaba kansa, misali irin zakka da abin da ya kama da shi. Aw li adamiyyin, ko kuma haƙƙi na wani ɗan adam ba shi yake bin shi ya gudu ya ɓoye cikin gidanka, da sauransu da sauransu. Wa mana'ahu, ya hana shi mimman yastawfi minhu alwajiba, ya hana shi damƙa shi ga wanda zai cika masa wannan wajibin, ya ɓoye shi ai wani bai nan, bila udwan, ba tare da tsallake iyaka ba. Bi ma'ana wannan haƙƙi da zai basuwa ba na zalunci ba ne zai basuwa, haƙƙi na wanda wajaba kansa shine bila udwan. Amma inda dukiyar sai an koro shi da a kwaci kace zo in ɓoye ka, haka ba kai da shi ba. A waƙa dukiyar da zai basuwa dukiyar mutane ce ko dukiyar Allah ce. In gane wannan ko? To wannan fa huwa shariku fil jurmi, wannan abokin tarayya sani a cikin zunubi. To ci gaba.
المعنى واحد على النسختين.
Na'am.
فمعنى ممن يستوفيه منعه من السلطان مثلا أن يستوفي منه الواجب بلا عدوان فهو شريكه في الجرم.
Na'am. Na'am.
أي ومنعه أن يستوفي منه الواجب.
Na'am.
يعني منع أن يستوفي منه الواجب.
Ma'ana wahid, dai ma'ana guda ce alan nuskataini, ga nuskar guda biyu. To yayi muƙabala ce ta, ana kiran wannan abin muƙabala a cikin harkar ta rubutu ta tahqiqi. Duk lokacin da mutum zai tahqiqi littafin wani, to akwai buƙatar ƙaranci Allah ƙalla ya kawo nuska guda biyu a je gabansa. Duk littafin ne amma nuska daban-daban, misali kamar Darul Qahira ta malam da kuma Darul Jadid ta mu da likitatu, sai ya aji yana karanta, yana karantawa. To yana karanta ta hanyar lugar larabci da yake da ita, da kuma in hadisai ne misali, da kuma riwayoyin da ya ta karanta. To zai muƙabala wadda ta fi dacewa shi a ra'ayinsa. To wannan ya ce dai al-ma'ana wahid ala an nuskataini, nuskokin da shi aka masa wannan lokaci duk dai ma'ana guda ce. Ana gane shi? Fa ma'ana ya ce ma'ana mimman yastawfi can da ya ce zuwa ƙarshe, Mana'ahu min as-sultani, ya hana wannan mutum ya damƙa shi ga sarki, masalan da misali an yastawfiya minhu alwajiba, ya cika wajibin da ya wajaba kansa, bila udwan, ba wai zalunci ba ne shi sarkin zai yi masa. An gane? E, kamun sarki zai masa ba zalunci ba ne. Fa huwa sharikuhu fil jurmi, sun yi tarayya da shi a cikin zunubi. Ai wa mana'ahu an yastawfiya, haka za ka ce mai dan suna manqus, to ba suna ba, fi'il mudari mu'tal al-akhir yunsab ala al-ya, wannan ya din in harfin nasba ya zo ana mai da wannan ya ta zama mansubiya, ai mata wasali sama. A gane? Saɓani a ce jazma ta zo mata kuma iya lam, ce lam yastawfi, sai a sha wannan ya, sai a ce wal kasru dalilun alaiha. Eh, kamar wauna shi ma lam ya'du, daga ya'du, sai a ce majzumun bi hasbi harfi illa, sai ka ce wa dhammatu dalilun alaihi, shi waw ba. Haka nan ma wajen alif, lam yalqa, ka gani, sai ka ce fi'il mudari'un majzumun bi hasbi harfi illa. Kamar a tambaye ka wani harfi ne an shafe lan, sai ka ce alif. Me yasa? Ka ce wal fathu dalilun alaihi. Haka ne harfin guda uku. To amma hali na nasba a wurin ya akan saka mai wasali sama, ba shafe ta. Wallahu alam. Shin nahawu ne wannan. Yastaw shi naka wa mana an yastawfiya minhu alwajiba, ya hana a cika wajibin da wajiba kansa gare a kwato duke kenan. Yani mana an yastawfiya minhu alwajiba, duka ya fassara wannan. Na'am, ci gaba.
وقد لعنه الله ورسوله. وروى مسلم في صحيحه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من أحدث حدثا أو آوى محدثا.
To wannan Allah ta'ala ya tsine masa da manzonsa, tsinuwa shi daga Allah. Rawa Muslimun fi sahihihi, Muslim fa ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafinsa, ana Ali ibn Abi Talib, daga Ali ibn Abi Talib. In kana neman riwaya ingantacciya to je cikin Bukhari da Muslim. Duk hadisan da gani ciki to akwai zato na alkhairi karanci wanda ya kai 80 cikin 100 cewa sahihi ne yana hadisi, ko 90 ma. Don mi su duniya ta duniyar ilimi ta duniya tara da ta ba su shaida. To hadisi ne daga Ali ibn Abi Talib, ya ce manzon sallallahu ya ce la'ana Allahu man ahdatha hadathan. Allah ta'ala ya tsine ma duk wanda ya kirkiri wani laifi ya aikata shi ne hadatha hadathan. Yani abu ne wanda ba taɓa yi ba kai ka aikata shi. Nan ba bid'a yake ne ba, ya ga mai hadda bid'a da abin da ba bid'a ba duka a nan. An gane ku? To kaga shi zai fassara maka wancan bambancin wannan hadisi da wancan hadisin. Shi ma da wa Muslim ne da Bukhari. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Ka gani? Fassara maka shine cewa da fi amrina hadha, yani fi dinina hadha. Ya wannan kenan, wannan bid'a ce. Amma nan ya game ya ce au awa muhdithan, ko ya ba da kariya ga muhdisi mai laifi. To Allah ya tsine musu. Ko ba kuma ne kiyasan magana mu magana ce ta laifuka, ba ta bid'a kai tsaye ba. To mu tafi.
وإذا ظفر بهذا الذي آوى المحدث فإنه يطلب منه إحضاره أو الإعلام به.
Na'am.
فإن امتنع عوقب بالحبس والضرب مرة بعد مرة حتى يمكن من ذلك المحدث.
Na'am.
كما ذكرنا أنه يعاقب الممتنع من أداء المال الواجب.
Yayi. Wa idza zafara bi hadha alladhi awa al-muhditha, idan ka samu nasarar kama wanga wanda ya ba da kariya ga shi wannan mai laifin, fa innahu, to shi sarki, ya tulubu minhu ihdarahu, zai nemi ya zo da shi wannan da ka ɓoye, ka kawo mana shi, awal i'lama bihi, ko ya faɗi inda yake. Wallahi bai gida, ai ya haita, to ina yi lalle ya faɗi inda yake. Fa in imtana'a, In kuma ya ƙi, uqiba, a mai uquba bil habsi ko bil hubsi kamar da kace da kai yayi. Wa darbi, da duka, a ɗaure shi a ta dukan shi marratan ba'da marra, a zuwa a bashi shayi kamar suka cewa ba shi shayi da suhayi, a ce to jira a jima ma za a zo. Hatta yumakkina, ka sa ma kafin nan shadda, har sai ya ba da ya ba da mi ya ba da dama, yumakkina min zalika almuhditha, sai ya ba da dama daga wancan mai laifin nan, sai ai yana wuri kaza, a tafi da shi da mota ya gwada inda yake. Kama zakarna, kamar da mun ka ambata, annahu yu'aqabul mumtani'u, ana uquba ga wanda ya hana, ya hanu min ada'il malil wajibi, daga baya da dukiyar da ta wajaba kan shi. Ci gaba.
وما وجب حضوره من النفوس والأموال يعاقب من منع حضورها.
Sai ce fama wajaba huduruhu, abin da ya wajaba na halartu, abin da halarto shi ta wajaba minan nufus, na rayuka, wal amwal, da dukiyoyi, yu'aqabu man mana huduruha, duk wanda ya hana halarto wasu to za a mai uquba. Ana neman wani ruwa jallo, ka ka kawo shi, to amma uquba dan kawo shi. Ana neman dukiyar su wanda an ka ɗauke, an ce tana gidanka, ka ƙi ka kawo ta, shi ma ana ma uquba dan kawo ta. Shi ne abin da yake nufi fama mana'a huduruhu minan nufus wal amwal. Na'am.
ولو كان رجلا يعرف مكان المال المطلوب بحق أو الرجل المطلوب بحق وهو لم يمنعه فإنه يجب عليه الإعلام به والدلالة عليه.
Na'am. Na'am.
ولا يجوز كتمانه.
Yayi. Walau kana rajulan, yau da ashe mutum ya arifu, da ta karanta yu'raf, ya arifu.
نعم.
Ya arifu mabni lil ma'lum wa fa'iluhu damir mustatirun taqdiruhu huwa. Wa in kana rajulan ya'rifu huwa kenan. Ya'rifu makan al-mal al-matlub bi haqqin, da ashe mutum ya san wurin da dukiyar da ake nema. Eh, makan al-mal al-matlub bi haqqin, ya san maɓoyar dukiyar wanda ake nema da wani haƙƙi. Wato shi wanga ɓarawo ne ko ɗan fashi ne, ana neman shi, amma nan yanzu nan da yake babu kuɗin, amma kai ka san inda ke aje kuɗi. Ka gane ku? Ka san inda ke aje kuɗi, ka san ma'ajiyar shi irin banki misali, ko wani wuri inda yake tara su. Awar rajul matsalubi haqqin, ko kuma ya san shi kashe mutumin ma ba dukiyar shi, ya san inda yake ma. Wa huwa lam yamna'ahu, kuma bai hane shi ba na gano wajen, bai hana shi ba, bai mishi barazana ba ta kisa misali ko wani abin kuma da shi. Fa innahu, to shi yajibu alaihi al-i'lamu bihi, ya zama wajibi ne ya sanar da mutane ya ce wala ga inda dukiyar nan take tashi take, ko ga inda yake mutumin, wa dalalata alaihi, da kuma nuni kan wannan dukiya ko kan wannan mutumin mai laifin nan gaba ɗaya. Na'am. Na'am, malam Masar.
A nan kenan garuruwan nan da ake wajen wanda an ce sun san ko kuma 'yan ta'adda na zama cikin su. Amma saboda jin tsoron su ya hana su su bayani, ana ganin laifin su. Wannan za mu ce sun tsira.
Ƙwarai ko, suna da mafaka. Domin abin malam Masar ya wuce inda mutane ke tsammanin sa. Za su taho da marece cikin garuruwa da makamansu ƙarshen su 10. Ya kai ayar su waɗannan mutane. Garin da babu irin na yake guda. Sun ratu baka sun taho. Su yi saye su za ka yi musu. Sannan in ka zo ka kurmata bayanan ga ba a tare da wani lokaci. Ko? Ko sun ji labarin kun zo kwaɗa musu su dawo cikin dare su suka kashe ku. Habba ka gani akwai ko uzuri ga shari'a. To shine wannan. Amma ba haka babu mai son irin wannan abubuwa ya faru. Da wanda in kaga yake ana jikin garawa yake ko da ɗan sanda ne. Ka gani. Yau kuma ya kamata ka sa ta yi wani abu cikin abubuwan ga muna roƙon Allah da ya kawo sauƙi. Suna da haƙƙi. Tunda ya ce fa innahu lam yamna'ahu.
Ko bai hana shi ba.
Nan ga samu huwa allazi yamna'u.
Shi haka ya ce ko? To ka gani. To wala yajuzu kitmanuhu. An gani? To in dai ba barazana, to bai halatta ya ɓoye shi. Ka karanta ko? To fa inna hadha, ci gaba.
فإن هذا من باب التعاون على البر والتقوى، وذلك واجب.
Na'am.
بخلاف ما لو كان النفس أو المال مطلوبا بباطل، فإنه لا يحل الإعلام به.
To sai ya ce fa inna hadha, wannan min babi ta'awuni albirri wa taqwa. Yana da cikin babi fa na taimakon juna akan albirru wa taqwa. An gane? Wato aikin alkhairi da kuma taqwa. Idan ya zan ka san ba wata barazana ko kuma ko akwai barazana, to da ka bayyana kai za a baka kariya ta musamman. To wannan wa zalika wajib. Ya zama wajibi. Ba barazana ta salwantar ranka kamar irin abin da ke faruwa yanzu, ko dukiyarka, ko kuma ko akwai barazanar dai, in dai ka riga ka kai ga hukuma kuma ta ɗau mataki ka tsira, to shikenan, wajibi ne kai wannan. Bi khilafi ma law kana nafsu aw al-mal matluban bi batilin. Sabanin a ce wannan mutumin ana neman shi ne ruwa jallo a kashe shi ba tare da haƙƙinsa ba. Ko wannan dukiya a ƙwace ta kai hannunsa bi batil, da barna, haƙƙinsa ne za a ci. Fa innahu la yahillu al-i'lam bihi. Wannan kan bai halatta ka nuna shi. Ka ce a ni wannan ba harka ta bace. Duk abin da a yi maka sai da a yi maka. Na'am. Li'annahu.
لأنه من التعاون على الإثم والعدوان، بل يجب الدفع عنه.
Domin wannan min ta'awun yana daga cikin taimakon juna alal ithmi, akan zunubi, wal udwan, da zalunci. Bal abin da yajibu, ya wajaba addafu anhu, a bashi kariya shi wanda ake son a kwashi dukiyarsa da zalunci ko a kashe shi ba tare da haƙƙinsa ba. Na'am.
لأن نصر المظلوم واجب.
Domin taimakon wanda aka zalunta zama wajibi.
ففي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما.
Na'am.
قلت: يا رسول الله، أنصره مظلوما، فكيف أنصره ظالما؟
Na'am.
قال: تمنعه من الظلم، فذلك نصرك إياه.
Na'am.
ورواه مسلم نحوه عن جابر.
To, ya ce, li'anna nasara mazlumi ko wajib. Domin taimakon wanda aka zalunta wajibi ne. Fa fi sahihaini, ya zo cikin littafin Bukhari da Muslim. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, kala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka wanda shi ya zalunci ko kuma shi aka zalunta. Kaga wannan cikin kanzun min kunuzi sunna. An gane ko? Da kuma abin nan, da kuma ilimin balaga a ciki. Taimaki wanda an ka zalunta, ka taimaki wanda ma wanda ya zalunci. Kamar da akwai tufka da warwara cikin abubuwan. Amma mai sirri na luga. Dan wani sirrin ma sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi. In ba haka ba da sahabbai su za su tambaye tun su ma larabawa ne. Qultu, mai riwaya hadisi ya ce sai ni ce, wane ne, Anas ko? Anas ya ce, ya Rasulullah, manzo Allah, ansuruhu mazluma. Wani abu ne ko wani wanda kowa ya sani. In taimake shi in an zalunce shi. Shi an ka fi sani wanga. Ansuruhu mazluman. Fa kaifa ansuruhu zaliman? Ta ya zan taimake shi alhali shi ya zalunci? Kamar na ƙara mai ƙarfi kenan. Qala, ya ce, a'a, tamna'uhu min adh-dhulmi. Ina nufin ka hane shi zaluncin, shi aka taimakai. Fa dhalika nasruka iyyahu, yin hakan shine matsayin ka taimake shi kai. Kuma ya ce wa rawa Muslimun nahwahu, duk da yake ya ce fa fi sahihaini. Ya ce wa rawa Muslimun nahwahu, Muslim ya rawaito irin wanga an Jabir, daga Jabir. Kenan riwaya da an ce sahihain, yani riwaya farko ta Anas ce, ta cikin Bukhari kenan. Riwaya kuma ta biyu ta Jabir da Abdullahi a cikin Muslim. Nan ne za mu dakata ko? Saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.